Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Shin So Ɗaya Ne, wallafar Hafsat Hafnan. Da sauri Ashqueen ta tare numfarin Fadima tana faɗin, "Ai wallahi ina bayan Umma. Me zaki yi da mai mata? Balle ma mace kamar ki Fadima, baki cancanci ki zauna da kishiya ba, saboda kin tara komai da dukkan wani ɗa namiji zai so a tattare da ke ba tare da ya haɗa ki da wata ficakar ba. Wallahi ni na ga ƙoƙarin wannan gyatumar ta sama da har ta kalli cikin idanuwa na ta faɗa min cewar wai mijin aure muke nema ido rufe. Yo Allah na tuba, me Aisha za ta yi da mayaudarin namiji irin Mubarak? Sai ke ɗin da kika ga zaki iya ayi. Kai Fadima, manta kawai, bana son ina tunawa da wannan abun." I felt really sorry for Ash, don ko bata faɗa ba, I know how she feels. A hankali na ce, "Aisha ta, I'm really really sorry for everything. Wallahi ni na janyo muku dukkan wannan wulakancin." Da sauri ta katse mana hanzari ta hanyar sanya 'yan yatsarta a saman laɓɓana ta ce, "It's okay, baby. Idan har kina son na haƙura, to wallahi sai kin amince za ki rabu da Mubarak, don wallahi Leader shine kalar ki, Fatina. Well, for your information, babu komai tsakanina da Leader. Ma'ana ni da Leader ba soyayya muke yi ba." Na furta hakan with full confidence. Cike da mamaki ta ce, "Ke babe, da Allah ki bar wannan tsadaddan wasan, kar ki raina min hankali mana, bayan kowa da kowa ya san da cewa ke da Aliyu soyayya kuke yi, sannan yanzu rana tsaka ki ce min babu komai tsakaninku. Ke kanki kin san hankali ba zai ɗauki wannan magana take ba. Okay, faɗa min me ke tsakaninku idan ba soyayyar ba?" Soyayya da Leader takun ba saji ce kawai. Abin nufi a nan shine tsawon lokacin nan game muke bugawa akan wata. Muka sanya kowa a cikin duhu, a tunanin ku ai soyayya muke yi, alhalin nan wani aiki nake masa. Na ƙarashe magana ta tare da kashe mata ido ɗaya. Oh my God, kar ku so ku ga yadda fuskar Aisha ta koma. Ta ce, "Haba girlfriend, don girman Allah ki bari, wallahi Fatina, you are getting me more confused. Don san ki da Annabi ki fitar da ni daga cikin duhu." Kafin da kai gaba ta amsa, sai ji na yi Leader ya karɓe daga bayana. Da yake muna fitowa daga lectures, na yi waya da shi, na faɗa masa cewar ya same mu a wurin. Ya ce, "Hi Mrs. Bash, bestie na gaskiya take faɗa miki, ni da ita ɗin game muke playing mai haɗarin bala'i, ko in ce wani aiki take min wanda insha Allah aikin ya kusa zuwa ƙarshe, and I surely the game will soon be over. Don haka a yau ina so ki san cewar Aliyu Haidar Ahmad babu komai wanda ya danganci soyayya tsakaninsa da Fadima Sa'ad Mai Nasara. We are just best friends." Bash ne ya karɓe da faɗin, "Kware kuwa sweetie na, Leader da Fadima ba soyayya suke yi ba, Suhaima yake so. Don haka ki kwantar da hankalinki, yanzu nan za a warware miki komai da kuma dalilin da ya sanya suke playing game a kanta." Cike da mamaki ta ce, "Suhaima kuma, kanwar Fadima dai?" "Yes, of course, ita fa. Baby, kin yi mamaki ko? Ita ma Fadimar haka ta ji maganar wani bambara kwai da shi a farko, wai namiji da suna Hajara." Leader ne ya bata amsa a daidai lokacin da ya nemi wuri ya zauna. Leader ya ce, "Alright guys, a nutsu, mu kulle wannan babin saboda ba zan yadda a tattauna komai ba har sai Ruhi ta kammala final exam ɗinta. Don ina so mu haɗu duka a tattauna har da ita. Wannan karin na yi alkawari zan tarsasa Suhaima ta ta bayyana muku komai da ke tsakanina da ita." Ashi ne ta wurga masa harara ta ce, "Ai wallahi Li, baka isa ba, ta ya za a yi ni ku bar ni a cikin duhu? Haba guys, kwata-kwata hakan bai kamata ba, don Allah kuwa yar min da kai kunji." Leader ya ce, "Ok, na ji, shikenan. Bestie, ki sanya mana rana wanda kika tabbatar da cewa Ruhi will be less busy." Ya faɗi hakan tare da tsare da idanuwansa mai ɗauke da sarraka iri-iri. Ta ce ranar Friday yana cikin less busy ɗinta. Amma gaskiya ni dai ban so wannan game ɗin ya zo da wuri haka ba, na so a ce Suhaima sai ta wahala da kyau tukunna. Da sauri ya tare numfashinta yana faɗin, "No, don Allah karki ce haka, wallahi na gaji da ganin Ruhi na a cikin wani hali. Ni kaina na san ta wahala ba kaɗan ba, don har yanzu tana so na, ni ma ɗin na wahala. Please yayar mu, permit us to become one again." Murmushi na yi tare da faɗin, "It's okay, Lee." Ash dai muka bari a cikin duhu. Da ƙyar tayar da muka bar wannan magana har sai ranar Friday ɗin kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya. Leader ya ce, "Aha Pretty, ba mu labarin Dr. Mubarak. Ki faɗa mana yadda haɗuwar taku ta kasance." Sannan hankali na so yi musu bayani, Ash tana taya ni. Kakaf na kwashe komai na faɗa musu ba tare da na rage ko gishiri a ciki ba. Fresh ya ce, "Ikon Allah kenan. Amma wannan mazan ya mugun burge ni, musamman wannan matar tasa. A gaskiya tana matuƙar son sa ba kaɗan ba, tunda har take taya shi kafa gwamnati a cikin zuciyar wata. Baby Ash, zaki iya taimaka min kamar yadda wannan jarumar ta yi wa mijinta?" Ya yi mata wannan tambayar cike da tsokana. Dama abin nema an tsokano mata wajen da ke mata ƙaiƙayi. Ta ce, "Kan bala'i.
Ai wallahi ka sani ka siyo wa kanka tashin hankali a cikin gidanka da kuɗinka, ita kuma yarinyar ta shirya zama a bar tausayi saboda. Hi guys, a maimakon surutun nan naku marasa amfani, why not ba za mu haɗa kai mu baiwa friend ɗin mu shawarwari ba? Leader ne ya faɗi hakan, sannan Fresh ya ce, "Haka ne kuma fa." Leader ya ci gaba da faɗin, "Fadima, an sani cewar Mubarak ko kaɗan bai kyauta miki ba, amma idan har na fahimce shi, a farko ya ji tsoron ya bayyana miki cewar yana da mata ne. A tunaninsa za ki guje shi idan har ya faɗa miki hakan, kuma ba zai juri rasa ki ba, don kin riga da kin gama tafiya da ruhinsa. Ya shirya faɗa miki gaskiya ne a duk ranar da kuka haɗu gaba da gaba, wanda hakan ya yi daidai da farkon haɗuwar ku sanda kuka kai masa ta'aziyya. Shawara ta nan ita ce, kar ki sake ki rabu da Mubarak, wallahi yana son ki. Forget about his family problem, wannan ba wata matsala ba ce. Kake gani? Ai ni wallahi ba zan taɓa manta rashin mutuncin irin na wannan gyatumar tasa ba. A gaskiya Li, kai ba abokin ƙwarai ba ne, dan ni ba zan taɓa baiwa Fadima shawarar ta auri wannan guy ɗin ba. Ba wai dan yana da mata ba, no, ƙiyayyar dangin miji nake jiye mata." Ash ce ta yi wannan maganar cike da ɗacin rai. Man, ina bayan ka, Fadima, just relax. Ki baiwa zuciyarki dama ta ƙara sanin wane ne Mubarak. Kuma ki ƙara bashi dama ya yi proving irin san da yake yi miki. Sannan kada ki kuskura ki karɓi shawarar wannan ƙawar taki. Dan abin da na ga ya fi damunta bai wuce kan kishi ba ne. Fresh ne ya yi wannan maganar, wanda a take a nan na ji kawai zuciyata ta yi na'am da shawararsa. Zuciyata ce kawai na ji ta buɗe sosai, tana ƙoƙarin son ta sake baiwa soyayyar Mubarak matsuguni. Kuma na yi alƙawarin fuskantar dukkan wani ƙalubale gaba da gaba. Ash, wallahi Injiniya Mahmud shine mutumin da ya taimaka mana ran nan. Na samu kaina da faɗa mata hakan. Cike da mamaki ta ce, "Wow, wasa ko gaske?" Na tabbatar mata da lallai da gaske nake yi. Ta ce, "Abin mamaki, anya Fadima, abu sai ka ce plan? A manta da batun plan ma, ba kya tunanin ko crushing yake a kanki?" A hankali na ce, "Ba na tunanin hakan, kuma ba zan taɓa yi ba, don shi ɗin ɗan uwa yake ga Mubarak." Abu kamar haɗin baki, gaba ɗaya su ukun suka haɗa baki wurin cewa, "Kai, akwai bala'i kenan." Fadima ce ta ce, "Guys, ni ba ma wannan ba, wani abu ne ke mugun damuna wanda na tabbatar a matsayin ku na good friends ina za ku bani shawara ta gari." Ina kaiwa na ɗan dakata dan na ji ta bakunan su. Muna sauraron ki, wace irin damuwa ce wannan? Ki faɗa mana, kuma insha Allahu yadda kika yi trusting ɗinmu, mu ma mun ɗaukar miki alƙawarin baki shawara na gari. Ko ya kuka ce, guys? Leader ne ya faɗi wannan maganar tare da neman jin ta bakin sauran. Fresh ya ce, "Kwarai kuwa, insha Allahu as good friends za mu yi sharing wannan damuwar taki a tsakaninmu. A take a nan kuma za mu haɗa kai mu samu mafita a kansa, don haka yanzu ke muke sauraro." Ita dai Ash Queen bata ce ufan ba, illa kawai girgiza kanta da ta yi alamar ita ma tana tare da su. A hankali na soma magana cike da tausayin kaina, na ce, "A jiya ne mahaifina ya zaunar da ni yake faɗa min cewar lokaci yayi da ya kamata a ce na soma zancen aure na, don kuwa ba yarinya ƙarama nake ƙara zama ba." Tashin hankali, wai ƙawata da gaske kike? Ash ce ta katse min magana ta, tsoro da kuma mamaki suka bayyana akan fuskarta. Leader ne ya bata amsa da faɗin, "Ash, ke kanki kin san Fadima ba ta irin wannan wasan, ke dai ki yi shiru, kar ki sake katse ta, ki bari ta kai aya tukunna kafin ki wata magana, please." Harara ta cilla masa don ita da Leader sam ba sa wani shiri har yanzu, ɗan rainin sense kawai. Haka ta faɗa wanda ni kaɗai kawai na ji. Tunda ni da ita a gab da gab muke zaune, saɓanin su Leader da suke zaune akan wata kujera da ke facing ɗinmu. Na ci gaba da faɗin, don haka wai ya bani nan da sati 2 na turo wanda nake so a soma magana, wai idan har kai ɗin ne zai yi matuƙar farin ciki, idan kuma ba kai ba ne wani ne, to duk da hakan dai alhamdulillah, haka Allah ya nufa, dan shi ba zai taɓa yi min auren dole ba. Leader, I'm scared. Idan su Daddy suka gano cewar ni da kai ba soyayya muke ba tsawon wannan lokacin, duka raina musu hankali muke yi. Tsoro na ma bai wuce kada ya kira daddyn ka ya ƙara tabbatarwa ko har yanzu kana da interest a kaina ba ko a'a. Gashi duk mun gama raina musu hankali. Please friends, ina mafita? Wallahi ina cikin ruɗani. Shiru ne ya ratsa tsakaninmu na wani lokaci mai ɗan tsawo, gani nai babu wanda ke da niyyar magana, wanda hakan ne ya sa na soma karaya. Na ce, "Friends, ya na ji ku kun yi shiru ne? Ku ce wani abu mana dan Allah, kada ku sage min gwiwa. Ni na ma rasa ta inda zan fara wallahi," a cewar Fresh. Ash ta ce, "Kai kama gode wa Allah kana da abin faɗa kenan. Rasa ta inda zaka fara ne kawai kai. Guy, kawai ka fara ko daga tsakiya ne. Dan ni a gani na ta yi biyu babu kawai, wani dan fari ke kira da 2-0. Ita ba leader ba, kuma ni kun san gaskiya ba zan taɓa bata shawarar ta auri Mubarak ba." Leader ne ya ce, "Ke Ash, kina da matsala sosai wallahi. Bash, wallahi Allah ya ƙara maka haƙuri, dan daga ganin Aishar nan taka za ta iya maida maka gida ya zama gidan TV idan har ka kuskura ka yi mata kishiya. Kuma na lura sosai take son ta tunzura Fadima ta bi nata ra'ayin. Shin ke ce zaki zauna mata da shi ne?"
Da sauri na dube shi na ce, "Ka ga Lida, wallahi ni fa na sauya ra'ayi. Na sani ita ɗin bata isa ta tunzura ni yin abin da raina baya so ba, ni ɗin ce dai nake da ra'ayin hakan. Mubarak ɗin nake son na nuna wa mahaifina a matsayin wanda nake son na aura insha Allah. Amma matsalar a nan ita ce ummansa da kuma family problems ɗin da shi yake fuskanta a kaina." Ash dai sai sakonnin harara take aika masa, a yayin da Fresh sai aikin dariya yake musu. Leda ya ci gaba da faɗin, "Da gaskiyar ki kuma, abin da nake so ki gane shine idan har da gaske shi ɗin namiji ne, kuma idan har yana ƙaunar ki da gaske, dole zai san yadda zai yi fighting har yayi nasara, ya samu dangin nasa su amince. Ko ya kace, Dude?" Ya ce, "Kware kuwa, hakan take." Hakan ne ya baiwa Lida ƙwarin gwiwar ci gaba da faɗin, "Fadima, ga shawara, ba kya tunanin mu mu sami iyayenmu mu bayyana musu komai da ke tsakaninmu?" Cike da tsoro na ce, "No Li, kama daina wannan tunanin. Da wani ma idanuwan kake son mu kalle su mu faɗa musu cewar tsawon lokacin nan da muka ɗauka tare ba soyayya muke yi ba? Ni na kwana da sanin cewa duka iyayenmu suna da fahimta, kuma insha Allah za su yi mana uzuri tare da baiwa dalilinmu na yin hakan kyakkyawar fahimta. Liya, kake gani? Amma ni dai ba yanzu za a sanar da su ba gaskiya." "Duk yadda kika ce, amma ki sani ina riritawa da ruhi zan yi saurin sanar da iyayenmu saboda na kosa na mallaki tauraruwar da ta daɗe tana haska zuciyata." Dariya muka sanya dukanninmu. Na ce, "Lallai Mali, ko kaɗan baka da kunya, a gaban babbar yayar kake wannan rashin kunyar?" Da sauri ya kama duka kunnuwansa ya ce, "I'm so sorry, babbar yaya." Dariya muka ƙara sanyawa. Ash ta ce, "Shege ɗan gari. Ka dai ki bari a bani labarin abin da ke tsakaninku da ita yanzu ko? Har da wani sai tana nan za a tada maganar, to ka riƙe a barka, ni ba na son ji. Dama haka nake so, kar ki ji din," cewar Li. Dariya gaba ɗaya muka ƙara sanyawa. "Guys, ina da shawara, amma ban sani ba ko za ku karɓi shawarar tawa, tunda dai kun ce Aisha ba ta abu irin na masu hankali." Murmushi muka yi dukkaninmu a tare tare da cewa, "Muna sauraron ki, Ash Queen." Nan ta ci gaba da cewa, "Ni dai a gaskiya ina miki sha'awar auren Injiniya Mahmud saboda guy ɗin nan ya haɗu ne irin totally ɗin nan." Saurin taron numfashinta ne na ce, "Ash, menene haka? Anya kina da hankali kuwa? Ta yaya za a yi na soma tunanin cin amanar Mubarak? Ko kuwa kin manta cewar Mahmud wan Mubarak ne?" Sanin cewar shi dan uwansa ne ya sanya ni faɗar haka, kuma na gare ba abin tar ba ne tunda abin alkhairi ne muke fata, wato aure. Lida ne ya ce, "A gaskiya Ash, ke tunaninki ya bambanta da na mutane. Ta yaya za a yi ta ci amanar Mubarak ta hanyar auren dan uwansa? Ba ma wannan ba, so kike yi ta kai kanta wurinsa ta ce tana son sa? Tunda dai ba mu tabbatar da cewa lallai yana son ta ba, tunani kawai muke yi akan watakila crushing yake yi akan ta." Fadima ta ce, "Mhm, ta yani tambayar ta dai." Fresh ne ya ce, "Haba guys, don't be mad at my girl mana. Shawara fa ta bayar, tunda bai yi muku ba ai sai ku yi saurin yin watsi da shi, babu dole a ciki." Ya ce, "Future, tashi mu tafi kin ji, mu ba su guri." Fresh ne ya yi wannan maganar amma a cikin wasa ya yi shi. Ash ta miƙe kamar yadda ya umarce ta, suka sanya kai suka tafi, a yayin da suka bar mani da Lida a wurin. "Bestie, shawara ta shine ki je ki yi istikhara, ki nemi zaɓin Ubangiji. Idan har Mubarak shine mafi alkhairi, to Allah ya daidaita tsakaninku, kuma Allah ya sa ya shawo kan ƴan uwansa. Amma ni ma zuciyata na tunanin wani abu akan wannan Mahmud din kamar yadda Aisha take thinking." Cike da mamaki nace, "Bestie, kai ma? To ina ma zan sake ganin sa?" Murmushi kawai yayi tare da furta, "Very soon Allah zai kawo miki mafita. Mun faɗaɗe a nan wurin, da Allah tashi mu tafi kinji." A ɓangaren Mubin kuwa yana tare ne da Hanan a cikin mota, sun sauke Jasmine kenan a makarantar da take zuwa. Hannun Hanan yayi sauƙi don gaskiya tana matuƙar samun kulawa a wurin Mubin ba kaɗan ba. Tare suka je wurin aikinsa yayi reporting, sannan suka wuce Na'ibawa don an soma batun rabon gadon su. Amma ba wannan ne zai kai shi ba, yana so ne ya je ya nemi gafarar Momi da kuma 'yan uwansa. Suna isa gidan suka ga duka sauran 'yan uwan nasu sun riga su isowa. An yada zango a cikin babban falon gidan, Mahmud ne kawai bai iso ba. Banyan uwansa yayi yana gaida su, Labiba ta yi kamar bata san shi ba. Gaisuwa ce dai kawai ta shiga tsakanin su. Ɗakin Momi suka nufa don ita bata falon. Da sallama suka shiga cikin ɗakin. Momi na ganin su ta yi saurin ɗauke kai daga duban su. Ganin hakan ya sanya Mubin saurin isa gare ta, durƙusawa ya yi har ƙasa tare da rirriƙe mata ƙafafuwa. A lokaci ɗaya kuma ya saki wata wahalalliyar kuka don fushin mominsa a gare shi wata babbar musifa ce. Ya ce, "Haba mahaifiyata, fushinki a gare ni wata babbar musifa ce ga rayuwata, don haka please ki sassauta min. Na san ko kusa ban kyauta miki ba mahaifiyata. Abin da ya sa kenan na zo wurinki domin na nemi gafararki, don Allah momi ki gafarta min." Hanan ce ita ma ta iso gare ta, ta durƙusa kamar yadda ta ga mijinta yayi, ita ma ta fashe da kuka tana faɗin, "Please mommy, ki yafe wa mijina. Hakika abin da ya aikata ran nan ko kusa bai kyauta ba. Ki tuna cewar ɗan adam baya wuce kuskure. Mommy, ke mahaifiya ce a gare shi, so please ki gafarta wa ɗanki."
Momi, na yi miki alkawari ba zan sake tayar da maganar Fadima Zara ba, idan hakan shine zai sanya min murmushinki kuma ki gafarta min. Don farin cikin ki mahaifiyata shine nawa farin cikin nima. Jin abin da ya faɗa ya sanya Momi marmasawa, ta ɗago fuskarta tana share masa hawaye, ta ce, "Son, tun kafin zuwan wannan ranar na riga da na yafe maka. Ka sani dukkan wani laifi da ka yi min, da wanda na sani da wanda ban sani ba, da kuma wanda za ka yi min a nan gaba, duk na haɗa na yafe maka ɗana, kuma na ji daɗi sosai da kace ka fita daga hanyar yarinyar nan. Dan ni zaman lafiya kawai nake yi maka sha'awa." Ya ce, "Na gode mom, ina ƙaunar ki sosai." A hankali ta ce, "Ni ma haka ɗana." Mubarak ne ya ji a jikinsa kamar ana kallon su. Aiko juyawar da zai yi kawai ya haɗa idanuwa da Mahmud wanda ke tsaye ya jingina bayarsa da ƙofar ɗakin. Ganin sun haɗa idanuwa da Mubin ne ya sanya shi yunƙurin barin ɗakin. Da sauri Mubin ya dakatar da shi da faɗin, "Please brother, dakata." Jin haka ya sanya Mahmud dakatawa ba tare da ya juyo ba. Sannan a hankali Mubin ya taka har zuwa gabansa. Kamo hannun Mahmud ya ce, "Dan uwana, I'm so stupid da na haɗa ƙashi da kai akan ya mace. Kana iya kirana da komai da ranka yake so saboda ban kyauta ba." Da sauri Mahmud ya kai yatsa ya rufe masa baki, a lokaci ɗaya kuma ya soma girgiza kai yana faɗin, "Ƙanina, karkace haka, wallahi a wurina komai ya wuce, ai dama an ce zo mu zauna zo mu saba, Allah ya yafe mana duka." Hanan ce ta yi murmushin murna tare da furta, "Amin yayanmu." Na ya nemi gafarar Labiba har da mijinta Mus'ab sanda ya zo ɗaukar ta bayan sun kammala abin da ya tara su, duk an shirya an koma normal kamar da. Wani yammaci ne mai tattare da ni'imomin Ubangiji, sararin samaniya ya yi mugun haɗe rai, alamun da ƙirs ya rage ruwa ya sako. Ga wani daddaɗan iska da ke tashi a hankali, wanda na tabbatar a wannan lokacin zuciyoyin al'umma na cike da nishaɗi saboda daɗin iskar. A daidai wannan lokacin ne ina kwance a saman gadona ina operating system, ban wanda da dawowa daga makaranta ba. Gani na iskar da ake ta soma yin ƙarfi da yawa, hakan ya sanya ni miƙewa na je na kulle windows ɗin ɗaki na. Rigar sanyi na ɗauko na sanya, dan ni akwai da saurin kama sanyi. Gama sanya rigar ke da wuya na ji an doko sallama cikin ɗaki na. Suhaima ce. Ina gama amsa mata sallamar na haye gado tare da mai da hankali na kan abin da nake yi, don taron da ta ci mutuncin Lida a gabana ban sake bata wani fuskar kirki ba. Zama ta yi akan gadon, duk na lura jikinta a sanye yake. "Yaya Fadima, barka da warhaka." Haka na ji ta faɗa cikin sanyin murya. Na ba ta amsa a taƙaice, "Lovely sis, dan Allah ki yafe min da abin da na yi miki ran nan, wallahi ba zan sake ba." Na ce mata, "Karki damu, haka rayuwar take, babu wanda ya fi ƙarfin yayi kuskure. Wajen Allah Suhaima, na tambaye ki mana." Da sauri ta ce, "Ina jin ki sister." Na ce, "So nake ki faɗa min tsakaninki da mahaliccinki, shin akwai wani abu ne da ya daɗe yana damun ki a zuciya? Ko kuma wani ya taɓa yi miki laifi ne da har yau kika kasa yafe masa? Ki faɗa min gaskiya, kin ga baki da 'yar uwa mai son ki kamar ni." Na yi mata wannan tambayar tare da tsare ta da idanuwa. Aya wannan lokacin kar ku so ku ga yanayin yadda Suhaima ya koma, saboda yanayin wanda yake shirin yin ƙarya yake komawa, to haka yanayin ta ya rikide ya koma. Ta ce min, "Seriously sis, babu abin da ke damuna wallahi, amma me yasa kika yi min wannan tambayar? Ko kin ji wani abin ne?" Yanayin ta ya nuna she is so confused. Na ce, "No, kawai dai tambayar ki na idan na ji. Wai ma yaushe za ku soma jarabawa ne?" Ta ce, "Ranar Monday insha Allah." Na ce, "Good, Allah ya ba da sa'a. Ko za ki zama free ranar Juma'a?" Ta ce, "Kwarai kuwa, throughout ina gida." Ta ce, "Alright, ki shirya, ranar za mu je ABU tare. Ina so ki ga yadda environment ɗin yake kamin ki samu admission a can." Cike da murya ta ce, "Wow sister, thank you so much. Wallahi kamar kin san ina masifar son na je na ga environment ɗin ABU kafin na samu admission. Amma ina fata ke da kanki zaki sanar wasu Umma ko?" Na ce, "Wannan ba matsalar ki bace. Tashi ki tafi please, kada ki cika ni da surutu. Kin ga ina yin abu mai matuƙar muhimmanci ne a nan, kar ki sa na yi mistake." Miƙewa ta yi kuwa ta fice daga ɗakin ba tare ta min wata gardama ba. Tunanin Mubin ɗina ne ya faɗo min a rai. A gaskiya ni kaina na san na yi matuƙar missing ɗinsa, wanda a take a nan na ji zuciyata na san ta ji daga gare shi in ji ko yana lafiya. Samun kaina ne da ɗaukar wayata na yi dialing nambarsa. Ai kuwa na yi sa'a kiran ya shiga. A daidai wannan lokacin kuma Mubin na kwance a saman gado yana tunanin Fadima. A yayin da Hanan da Jasmine suke ban ɗaki, jin wayarsa na ringing ne ya sanya shi jan tsaki. A tunaninsa kira ne daga wurin aikinsu don bai daɗe da dawowa ba, kuma ya gaji sosai ba kaɗan ba. Don yau ya dudduba marasa lafiya sosai. Ganin Mai Zara akan screen ɗin wayarsa ya sa murmushi suɓace masa. Mamaki yake yi, wai a yau Zaransa ce da kanta ta kira shi. Sai da ya bari kiran ya katse sannan shi ya kira ta.
Tana ɗauka ta ce, "Hi Mubin ɗin Zara, ina fata kana lafiya. Kwana biyu na je ka shiru, shi sa na kira. Menene ya faru ran nan? Saboda yanayin voice ɗinka ya nuna cewar akwai mummuna abin da ke faruwa a wannan lokacin." Yace, "Baby na, kwantar da hankalinki, zan miki bayani. Har yanzu na kasa yadda da cewar wai ke kika kira ni kina tambaya ta ko ina lafiya. Abin da baki taɓa yi ba kenan, mai Zara. Gaskiya wannan abin ya matuƙar bani mamaki." A zuciyata na ce, "Allah sarki Mubarak, son ka ne ya janyo hakan." And again, shawarwarin friends ɗina ya yi tasiri a kaina. A zahiri kuwa cewa nai, "Kar ka yi mamaki masoyina Mubarak, ina matuƙar son ka wallahi. Please dear, ka faɗa min abin da ya faru da kai ran nan, I'm worried wallahi." Na faɗa hakan cikin tsananin damuwa. Allah sarki Mubarak, shi a rayuwarsa da wuya kaga ya ɓoye maka wani abu a cikin zuciyarsa, sai dai idan ta kama. Kuma ko da a ce ya ɓoye maka ɗin yanzu, to insha Allah zai zo ya sanar da kai daga baya. Don haka ya samu kansa da yi wa Fadima bayanin dukkan abin da ya faru, amma bai faɗa mata cewar akan kishi ne Hanan ta yi hakan ba. Ya ce, "Sister ɗinki ce ta yanke hannunta da wani glass cup, amma yanzu da sauƙi sosai." Har ga Allah Fadima ta ma manta da wata Hanan sai a yanzu. A ruɗe ta ce, "Subhanallah, my dear, ta yaya hakan ya faru?" Ya ce, "Wallahi ni ma ban sani ba. Amma dai za mu iya cewa tsautsayi ne kawai. Baby, kada ki ɗaga hankalinki, da sauƙi sosai, ko na baki ita ne ma ku gaisa." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.